أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. صلوا على النبي الكريم. Masa godiya. Allah, muna gode maka, muna neman taimako a gare shi. Ya Allah, muna neman taimako gare ka. Ya Allah, muna neman ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, muna neman tsari daga dukkanin munanan ayyukanmu da muke aikatawa. Ya Allah madaukakin sarki, ka nesantar da mu wa'annan munanan ayyuka. Allah madaukakin sarki, ka ɗora mu akan ayyuka waɗanda suke na ƙwarai. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa muna wata wanda daga wannan watan sai watan Ramadan. Lallai ba makawa bawa kullum ya yi tattali, ya yi tattali da shiri na barin wannan duniya. Ba makawa bawa ya yi tattali, ya yi shiri saboda ganawa da Ubangijinsa, saboda neman lada a watan Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin wanda za a yi Ramadan da su. Ya ku bayin Allah, ku sani wannan duniya ba ta kasance wuri ne na tabbata ba, ba wuri ne na zama ba, ba gida ne na dindin ba, ba gida ne wanda yake bawa zai nitsu ya zanna a cikinsa, ballantana ma bawa ya ta aikata abubuwa munana, ya jawo ma kansa fitinar duniya da lahira. Duk wata fitina da kuka gani, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, abin da kuka aikata, abin da kuka aikata ne ya same ku. Fabima kasabat aidikum, abin da hannuwanku suka aikata, wannan shine ya same ku. Wannan shine adalci na Allah. A yi masa zunubi 100, amma ya kama ku da guda ɗaya buwaye ku. Abubuwan da aka aikata sun fi 100, amma Allah ya kama mutane da abu ƙwaya ɗaya tak, sai ya addabe su. A lokacin da kuka yi aiki kuma na ƙwarai, Allah sai ya cika muku 100, ya cika muku zuwa 700, zuwa dubunnai. Haka Allah yake ninninka kyawawan ayyuka. Amma mummunan aiki, Allah ya ce wa ya'fu an kathir, Allah yana yafe da yawa, amma saboda ku dawo cikin hankulanku, Allah madaukakin sarki sai ya kama ku da ƙwaya ɗaya. Irin wannan ƙwaya ɗayan shine wanda na samu shugaba yana magana a kansa. Al'amari da ya yi tsanani, wanda duk kaga yana takawa a wannan rayuwar da muke ciki, wallahi yana da damuwowi da ya kai su hana shi ya kasa tafiya. Yana da matsaloli masu yawa. Babu wani mutum wanda yake shugaba ne, babu wani mutum wanda yake mawadaci ne, babu wani mutum wanda yake mai ilimi ne, babu wani mutum wanda yake basarake ne, ko talaka, ko ɗan kasuwa, ko ma'aikacin gwamnati, face zuciyarsa tana cike da matsaloli ne. Wannan kaɗai ya ishe mu mu ji tsoron Allah. Wanda za ka kai masa matsala a wannan lokaci, wataƙila ya fi ka matsalar ma.
Shi yasa wanda ya zama mawadaci a wannan lokaci shine wanda ya take damuwoyinsa, ya manta da su, ya haƙura da su, ya koma zuwa ga Allah. Sai mutane su ce wani kan shi kenan babu damuwa. Allah ne ya bashi ƙarfin imani, Allah ne ya bashi haƙuri, Allah ne ya bashi juriya, Allah ne ya bashi kamewa, sai ya zama mawadaci a cikin waɗanda suke da damuwa, wataƙila kuma shi ya mafi su damuwa. Me ya jawo mana haka, ya ku bayin Allah? Babu abin da ya jawo haka sai saɓa ma Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr, ai barna ta bayyana a sarari da kuma cikin teku. Dan me yasa? Bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suke aikatawa. Ya ku bayin Allah, labarin kiyama, labarin tsayuwa gaban Allah, labarin hisabi, labarin bincike, ayoyi da suka zo a cikin Alkur'ani, wallahi gaskiya ne. Allah maɗaukakin sarki zai tambaye ku dukkanin abin da kuka aikatawa. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basri aw huwa aqrab. Lalle al'amari na alkiyama bai wuce kaman kyaftawan ido ba. Wannan kaya na duniya da wannan walwala na duniya da muke gani da wannan buƙata na duniya da wanda kowa duniyar ya sa a cikin zuciyarsa, wallahi kaman kiftawar ido ne. Za ka ganka gaban Allah madaukakin sarki ana tambayanka me kai, amma saboda ruɗani na shaidan, saboda gururi na shaidan, saboda haka sai bawa ya ɗauki cewan kiyaman a nesa take. Allah ya ce innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, suna ganin kiyama a nesa take. Allah ya ce wa narahu qariba, kiyama a kusa take ba a nesa take ba. Ya kai bawan Allah, abin da zai nuna maka haka, da za ka yi shekara 100 kana jin daɗi, ko kuma ka yi mulki irin na Fir'auna, ka yi shekara 350 kana jin daɗi, a ranar da ka bar duniya kaman baka zo duniyar ba, kaman ba taɓa yin ka ba. Allah maɗaukakin sarki ya shafe. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah maɗaukakin sarki, ka nemi kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Ya ku bayin Allah, Allah maɗaukakin sarki zai sanya littafi ranar alkiyama. Wa wudi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. La hawla wala quwwata illa billah. Wa wajadu ma amilu hadira. Wa man ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ubangiji Allah madaukakin sarki yake za mu sanya mizani, za mu sanya mizani a ranar alkiyama. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyama. Allah ce fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a tauye wa wata rai da wani abin da ta aikata ba. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba abin da za a tauye maka abin da ka aikata na alkhairi ko abin da ka aikata na sharri. A lokacin ne mutum zai riƙi littafinsa, ya kalli littafinsa, ya ce ya wailatana ma li hadha alkitab, kai mu wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani irin littafi ne wanda babu mantuwa a cikinsa? Wani irin littafi ne wanda ba ƙara ma mutum zunubinsa ba, sannan kuma ba rage masa zunubinsa ba? Littafin ya ɗirgo duk abin da bawa ya yi. Wannan ya kai bawan Allah, wannan shine ke gabanka. Abin da ke gabanka shine kyautata alaƙa tsakaninka da Ubangijinka. Abin da ke gabanka shine jin tsoron Allah. Abin da ke gabanka shine tunanin barin duniya. Abin da ke gabanka shine tunanin shiga kabarinka. Abin da ke gabanka muhimmi babba shine tambayan da za a maka a kabari. Abin da ke gabanka yake tada hankali shine tsallake siradi, wuta ko aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi siradi girmansa kaman gashi ne, kaman kaifin takobi ne. Allah kuma ya ce wa in minkum illa wariduha Kana ala rabbika hataman maqdiya. Allah ya ce babu wani daga cikinku sai ya zo ya tsallake ta kan siradi. Ya kai bawan Allah, ya kai wanda ka rudi kanka da duniya, babu abin da ya dame ka sai dai ka zanna can, ka surutun wannan, ka faɗi wannan, ka zagi wancan, ka aibata wannan, ka aika ɗan kasuwa aikata zunubi, kowa yana ayyuka munana irin nasa. Wallahi babu mai tambayan ka aikin wani, aikin ka za a tambaye ka. Kowa inda Allah ya tsaye da shi a kansa Allah zai masa hisabi. Allah ba zai tambaye ka aikin wane ba, shi ma wane ba za a tambaye shi aikin ka ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wallahi muna da mafita, ba mu da matsala. Inda mu ba musulmai ba ne ba, sai a ce a nemi masana, a zo a zanna a tattauna, a ce abin da ya dami jama'a menene za a warware shi. Amma Allah ya kawo maka Alƙur'ani. Ƙur'ani ya warware maka matsalar duniya gaba ɗayanta. Amma abin da ya fi tsoro shine ba ma ma kusantan Alƙur'ani, ba ma iya karanta shi, ba ma iya fahimtarsa, ba mu da tadabburinsa. Wallahi Qur'ani ya warware ka matsalan komi. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun yi maka sharhi da Alƙur'ani. In mun riƙe Alƙur'ani, muna ƙoƙarin karanta shi, muna ƙoƙarin fahimtarsa, muna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, muna ƙoƙarin fahimtar su, wallahi wannan zai warware mana dukkanin matsalolinmu. Allah madaukakin sarki ya ce: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, wa man yatawakkal 'ala Allah, wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allaha balighu amrihi, qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara." بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. صلوا على النبي الكريم. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياي.